Allazi radiyahu. A cikin wannan ayoyi ko waɗannan ayoyi, sai Allah ya bada labarin cewa addinin da ya yarda da shi, wa yaqbaluhu, kuma addinin da kaɗai yake karɓe, min ibadihi, daga bayan shi, huwal islamu, shine islamu. To kaga anan, in kai ka ɗauki al-islamu anan, sai ka bashi waccan ma'ana ta rukunai biyar, sai ka cire waɗancan rukunan imani da ihsani, kaga kayi kuskure. Yanzu kenan da Allah ya ce inna dina inda Allahil islamu, to sai ka ce abin da ake nufi da islamu a nan rukunai biyar ɗin nan na musulunci, da rukunai shida na imani, da rukuni ɗaya na ihsani. Saboda kalmar ta zo guda ɗaya a nan, to za ta gayyato sauran. To amma da dukkaninsu kuma sun zo fa, to kowace sai ta ɗauki ma'anarta ita kaɗai. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Sai ce walan yakuna dina ko walan yakuna dinu fi mahallil qabuli war rida, kuma addini ba zai taɓa samun matsayi Allah ya karɓe shi ko ya yarda da shi ba, illa bin dimami tasdiqi ila al'amal, sai an haɗa da wannan gaskatawa zuwa ga aiki. Allah ba zai taɓa karɓan addinin ka kawai ya zama faɗe za ka yi da baki ba, sai kuma an ga kaya aiki. To ƙarshen tika tika tik, duk inda wani malami yake a duniya, shi ma yana da wata madogara ta wani malami da yake tsotsowa. Wannan shine ilimi. Shi yasa ku yi ƙoƙari ku kwaikwayi ɗabi'un malaman farko, saboda mutane ba su fahimci salafiyanci musu Albani muke bi ba. Duk magana da muka faɗi sai mu ce a duba littafi kaza, sai kuma aka ce au, karatun nasu ma duk a littafi ne.